To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Da farko dai za ku ji irin yadda sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka dai samu wani gagarumin nasara gurin kama wasu 'yan bindiga a iyakokin ƙasar da Najeriya, tare kuma da ƙwato wasu muggan makamai. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin ta yi gargaɗi zuwa ga manoma akan cewa kada su sake su yi shuka masu doga kada su sake su yi dogayen shuka saboda dalilan tsaro. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda tattalin arzikin ƙasar ta Nijar ke ci gaba da ƙara bunƙasa. Sannan kuma muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya da irin abubuwan da suke wakana, musamman ma arewacin ƙasar ta Najeriya. Irin yadda 'yan bindiga suka fara suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a arewacin ƙasar ta Najeriya. Da kuma irin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana akan cewa an samar da gagarumin tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya. Da kuma irin yadda 'yan Najeriya ke ci gaba da cece kuce a halin suna ganin ana ci gaba da kashe su, musamman ma a arewaci. To ma mai sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. A bisa irin namijin ƙoƙari da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar suke yi, banda irin nasarori da suke samu a yankin ta jihar ta Tillaberi da kuma wani yanki na jihar Diffa, irin yadda sojojin suke samun nasarar kashewa da kuma kama wasu 'yan tada ƙayan baya, musamman ma dai masu ikirarin jihadi a cikin ƙasar, inda a yankin Tera sojojin suka samu nasarar kashe wasu 'yan tada ƙayan baya mutum uku, tare kuma da samun nasarar ƙwato wasu makamai. Sannan kuma wani ɓangare duk dai a yankin jihar ta Tillaberin, sojojin sun ƙara samun nasarar kama wasu mugayen 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi da kuma masu taimaka musu gurin ba su wasu bayanan sirri. Sannan kuma kazalika dai a yankin jihar ta Difa, inda a nan ma dai jami'an tsaro sun gudanar da gagarumin nasara gurin kama wasu 'yan ta'adda mutum takwas tare kuma da ƙwato wasu makamai gami da kuma wasu ƙwayoyi. Sannan kuma kazalika dai 'yan sandan Nijar sun ƙara samun wasu nasarori gurin kama tarin wasu bindigogi da ƙwayoyi a can yankin Ɗan Isa. Bindigogi ne dai da harsasai da kuma miyagun ƙwayoyi masu tarin yawa ne 'yan sandan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar dai suka samu nasarar gagarumin kamawa a garin Ɗan Isa da ke kusa da iyakokin jihohin Katsina da Zamfara, wanda ke a dab da iyakokin wanda ke a Najeriya, wanda ke can a arewacin ƙasar ta Najeriya, wato a Ɗan Isa. Abin ya gagarumin matuƙar farantawa hatta 'yan Najeriya rai a wannan namijin ƙoƙari da sojojin da 'yan sandan Nijar ɗin suka yi gurin kama harsasai da miyagun ƙwayoyi da kuma bindigogi na 'yan tada ƙayan baya. Sannan kuma kazalika dai an samu nasarar kama wasu mutane uku, ciki har da wani dillalin makamai da ba a jima da sakowa ba daga gidan yari, wanda a halin da ake cikin 'yan sandan sun samu nasarar sake kama shi, wanda a baya an kama shi an tura shi zuwa kotu, aka yanke masa hukunci inda aka tasa ƙeyarsa zuwa gidan kaso, to aka sake shi. Yanzu kuma gashi 'yan sandan Nijar ne dai suka samu nasarar kama shi, kuma waɗannan makamai da 'yan sandan Nijar ɗin suka samu nasarar kamawa a yankin Ɗan Isa, makamai ne ana shigar da su ne zuwa ga ɓarayin shanu da masu garkuwa da mutane. Kwamishinan 'yan sanda Ibrahim Umaru ya yi bayanin abin da suka kama lokacin da yake gabatar da su ga magabata a can yankin jihar Maradi da ke cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda hakan ke ci gaba da ƙara nuna irin yadda sojojin Nijar ɗin ke ci gaba da ƙara namijin ƙoƙari da kuma inda suke ci gaba da gudanar da aiki daban-daban, kama dai daga jami'an 'yan sanda da kuma jami'an jandarmeri gami da jami'an sojoji da jami'an FDS da dai sauran operation operation da suke ci gaba da gudanar da ayyuka a sassan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar daban-daban, wanda hakan har ya kai ga sun samu nasara a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma haka zalika dai gwamnatin Nijar ta haramta wa manoma yin doguwar shuka saboda dalilan tsaro. Hukumomi a jihar Diffa da ke Jamhuriyar Nijar sun kafa dokar haramta shukan hatsi kamar dawa, gero da makamantansu a gonakin da ke gefen manyan hanyoyi sakamakon barazanar tsaro a yankin, inda 'yan ta'adda ke amfani da dogayen shuke-shuke a matsayin mafaka don kai farmaki ko yin garkuwa da mutanen da ba su ba su gani ba.
Wanda hakan ne da ya sa gwamnatin Nijar ɗin a yankin jihar Diffa suka ga ya dace da ɗauki waɗannan matakai, saboda hakan zai ƙara taimakawa gurin tabbatar da wadataccen tsaro, sannan kuma hakan zai rage yawan tasirin da 'yan ta'adda da masu ikirarin jihadi suke yawan kaiwa al'umma munanan har-hare da kuma sace mutane da karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Wanda tabbas wannan aiki da gwamnati da hukumomi a jihar Diffa suka ɗauka, wasu da dama sun bayyana irin jin daɗin su akan irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ke ci gaba da ƙara nuna ta damu da rayukan al'umma, inda kuma wasu na ganin cewa fa kamar hana manoma gudanar da dogayen shuka, suna ganin kamar an tauye manoma haƙƙi. To amma masu sauraro, musamman ma idan 'yan Nijar ne ku, shin kuna ganin matakin da hukumomi a jihar Diffa suka ɗauka gurin hana manoma dogayen shuka irin su gero da dawa, shin kuna ganin hukumomi sun yi daidai ko kuma a'a kuna ganin cewa hukumomi ba su yi daidai ba? Muna so don Allah da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment kafin mu ci gaba da kawo muku rahoton. Sannan kuma a halin da ake ciki dai, bari mu garzaya zuwa can ƙasar ta Faransa, inda mummunan abubuwa suka ɓarke, inda a halin da ake ciki dai Turawa sun shiga tashin hankali, inda sama da mutum 5,700 suka mutu, wanda hakan ya jefa Turawa cikin firgici da kuma tashin hankali sakamakon wannan mummunar annoba da ta zo ta ɓarke a wannan yanki. A halin da ake ciki dai, hukumar lafiyar jama'a ta Faransa ta bayyana cewa akalla mutane 5,764 suka mutu fiye da yadda aka saba sakamakon tsananin zafi da ya afku tsakanin ranar 17 ga watan Yuni zuwa 2 ga watan Yulin shekara ta 2026. Sabbin alƙaluman da hukumar ta fitar ranar Laraba sun nuna cewa mutane 21,674 ne suka mutu a yankunan da guguwar zafi ta shafa, yayin da a yanayi na al'ada ana sa ran mutuwar mutane 15,910 ne kacal, sai kuma aka ga haurawan haka. Hukumar ta bayyana cewa ƙarin mutuwar ya kai kaso 36 cikin 100 fiye da yadda aka saba, lamarin da ya sa wannan guguwar zafi ta zama mafi muni tun shekara ta 2003, kamar yadda rahoton ABC News suka wallafa. A shekara ta 2003, wani irin wannan yanayi ya yi sanadiyar mutuwar kusan mutane 15,000 a Faransa. Rahoton ya nuna cewa sama da rabin mutuwar ta faru ne tsakanin ranar 25 zuwa 27 ga watan Yuni, lokacin da zafi ya kai ƙololuwa a cikin ƙasar. Faransa ta samu kwanaki mafi zafi a tarihinta a ranar 24 da ranar 25 ga watan Yuni, inda matsakaicin zafin ƙasar ya kai digiri 30 na ma'aunin Celsius. A wurare da dama, zafin ya haura digiri 40 na Celsius, yayin da darare ma suka kasance mafi zafi da aka taɓa samu. Hukumar ta ce kusan ɗaukacin al'ummar ƙasar sun fuskanci matsanancin zafi a lokacin da makarantu da wuraren aiki ke ci gaba da gudanar da ayyukansu. Rahoton ya nuna cewa yankin babban birnin Paris ne ya fi shan wahala, inda aka samu ƙarin mutuwar mutane mutum 1,999 fiye da yadda aka saba. Rahoton NBC News ya nuna cewa wannan ya kai kusan kaso 80 cikin 100 sama da adadin da ake sa ran samu idan babu guguwar zafi. Hakan ya sa cibiyoyin ajiye gawarwaki suka cika, yayin da wasu suka kasa karɓar ƙarin gawarwaki saboda rashin gurbin da za a ajiye gawarwaki. Hukumar ta ce kusan rabin mutanen da suka mutu sun rasu ne a asibitoci bayan yawaitar masu fama da matsalolin da zafi ya haddasa. Kusan kaso 3 cikin 10 sun mutu a gidajensu, yayin da sauran suka rasu a cibiyoyin kula da tsofaffi. Hukumar ta bayyana cewa za ta sake sabunta alƙaluman daga baya idan ta samu cikakken bayanai. Tun da fari dai an rawaito cewa sama da mutane ne suke ta mutuwa a can yankin ƙasar ta Faransa sakamakon wata mummunar zafi da ta ɓarke a ƙasar, wanda a halin da ake ciki dai zafin har yanzu dai a wasu yankuna dai abubuwa dai sun fara lafawa, inda tabbas Turawa suka shiga matuƙar gagarumin tashin hankali saboda wannan ɓarkewar zafi dai a cikin ƙasar ta Faransa, inda hatta babban birnin ƙasar Paris al'umma ma a nan sai da aka samu kusan mutum 1,999 suka mutu a cikin babban birnin ƙasar ta Faransa, wato Paris. Wanda tabbas wannan al'amari ya gagarin matuƙar jefa al'ummar ƙasar ta Faransa a ciki, inda kusan mutum dubu inda mutum sama da mutum 21,000 ne fa a halin da ake ciki suka mutu a ƙasar ta Faransa saboda zafi da ya ɓarke a cikin ƙasar.